Malamai sun yi zama a Zaria akan rashin lafiyar su malam da kuma abun da za a yi. To, kafin zuwa zaman su, mun yi magana da Abul Fadl Abbas, su Ayatullahi, akan cewa Bakir Maina, kan cewa to ga abin da ya faru, yanzu me za a yi? Muka ce to duk kawai abin da ya kamata mu shine in aka fara muzahara Monday a Abuja, za a ci gaba da yi har sai an saki malam. Kowa ya yadda, to insha Allah shikenan aka yi matsaya. Sai Malam Kasimu, Allah ya karɓi shahadar, sai ya kira ni, suna hanya za su je Zaria. Ya ce, "Kun ji abin da yake faruwa?" Na ce, "Mun ji gaskiya, malam." Ya ce, "To me kuka tsara, ku da kuke Abuja da kuka saba dama kuna yin muzahara?" Na ce, "Allah ya gafarta malam, abin da muka yi tunani shine mu kawai ranar Monday za mu fito, kuma in muka fito gaskiya za mu ci gaba da yin muzahara ne har sai an saki malam." Sai wata kalma ta Sakwatance ce, "Ka ji batu." Ya ce, "Wannan shine abin da ya kamata a yi." Sai ya ce, "To yanzu ga sunan su ma za su yi zama na malamai, wakilan yan uwa za su yi zama a Zaria, za su tattauna, amma zan sanar da su wannan matsayar taku, kuma zan ba su shawarar cewa ita ce abin da ya kamata a yi. Kuma ni insha Allahu ranar Litinin zan kamo hanya Abuja, ko in samu ta Litinin ko ban samu ba dai zan dai kamo hanya insha Allah." To haka muka rabu da su Malam Kasim, aka je suka yi zama, aka tashi daga zama ya kamo hanya ya taho Abuja. Ko da ya zo ana waƙa ranar Litinin, shine ranar farko kenan, ranar 8 ga watan Januwari. Muka je secretariat tun farko, tun da dama ƙasan ta riga ta yamutse akan cewa Malam Hafizullah ba su da lafiya, hayaniya ko ta ko ina, an yi muzaharori cikin weekend, an yi waƙiyoyi a Kaduna da wasu garuruwa. Gaba ɗaya sun riga suna expecting Monday za su ga mu, sai suka mamaye secretariat. Ko da muka zo, wanda suka muka je muka duba secretariat, aka ce gaskiya wasu suka ba da shawara muzahara ba za ta yi a nan ba. Muka ce lalle a gwada. Sai ko aka fara muzahara, suka ko fara harbi da tear gas. Da waƙi aka fara muzahara nan, da waƙi aka ƙare ta. Yan uwa ka ɗauko aka biyo hanyar Wuse, suka biyo suna ta harba tear gas har Bega, suna ta tarwatsa mutane. Duk inda suka ga taron mutane su harba tear gas, su yi harbe-harbe a sama. A ranar ba harbi kowa ba, a watsi. Ran Talata Malam Kasimu sun shigo. Talata sai suka yi tambaya, to yanzu mun iso. Na ce, to insha Allah, to gobe ya za ta kaya? Muka ce za mu tafi sakatariya. Ce sakatariya inda aka yi rigima ɗazu? Muka ce. Ya ce to insha Allah, Allah ya ba mu sabati. To gari na wayewa ko muka sanar cewa secretariat aiko sun shirya secretariat. Duk mota da ta zo, da yake yan suna zuwa ne batch by batch a mota, baƙi sun shigo, duk wanda suka zo a Sharon tana sauke su, sai a tattara su a kama a sa 'yan sanda, sai su sa a mota su wuce da su. Sai report ya zo cewa fa gashi fa ana fa kama mutane. Mu dai muka ce dole sai an yi, ai akwai mutane da suka zo a kafa. Muka je, ko da na zo secretariat na ga ana ta kama mutane. Sai Malam Kasim ya kira, ya ce, "Ka san abin da yake faruwa secretariat nan kuwa?" Na ce, "Ana kama mutane." Ya ce, "To kana ga muzahara za ta yi?" Na ce, "Za ta yi." Ya ce, "A ba za ta yi ba, ai yanzu sun fara kama mutane, kaga ba za ta yi ba. Don haka a samu wani wuri a je, kuma ko ina ne." Ya ce ba tsoro ba ne, saboda ko ina muka je za su bi mu. Sai kawai muka saki sanarwa cewa a tafi Wuse Market. Ana zuwa Wuse ko aka fara muzahara. Ana zuwa Sky Memorial suka fara harbo tear gas, sai harbi. A nan suka harbi Malam Kasim, kuma yan uwa suka yi kansu. Ƙarshe dai sun dai gudu, ya zama yan uwa ne suka mamaye Bega gaba ɗaya, duk wani ɗan sanda ya gudu ya bar wurin. Da washe gari aka ci gaba a Area 2, shi ma suka zo suka buɗe wuta. An ɗauko daga Area 10 za a je Area 1, daidai Area 2 wasu suka tare ta gaba, ta baya 'yan sanda, ta gaba 'yan sanda, suka buɗe wuta. Ana aka samu shahidai. A wannan ran Talata an harbi Malam Kasimu da wasu 'yan uwa. Akwai wani ɗan uwa da aka harbe shi, shi ma a gefen ciki ne, ko Yasir ne ina jin. Akwai wani ɗan uwa da aka harbe shi haka, kamar Yasir Zaria, shi ma Jabi ko an harbe shi. To shikenan sai ya zama ranar Laraba ɗin na aka sake fitowa, amma bai yi shahada ba. To da aka fito Laraba shine suka yi wannan haukan a Area 2, aka samu shahidai guda biyu, Shahid Ibrahim Ibrahim Gashuwa da kuma Adamu Saliu Malam Madori, su ne shahidai biyu da aka samu a wannan ranar. Sai dai kuma report ɗin da muka samu shine cewa akwai wasu 'yan keke napep wanda aka kashe, 'yan sanda sun kwashe gawarwakinsu, amma dai a cikin 'yan uwa mutum biyu ne. To haka aka ci gaba har aka yi Laraba, aka yi Alhamis. Ranar Juma'a aka zo National Mosque, 'yan uwa sun cika a National Mosque, 'yan sanda suka tare ko ina, har muka ce to a koma Area 1. Ashe rabuwa biyu aka yi, wasu suka je Area 1 suka taso da muzahara, nan su ma ana sallah mai sallah 'yan uwa suka tada muzahara a National Mosque wanda an cika sosai, shi ma 'yan sanda suka buɗe wuta. To a ranar Juma'a sai duk suka sa a rediyo cewa mutane su kwantar da hankalinsu, Malam Zakzaky lafiyan shi kalau, ba abin da ya same shi, an je an gan shi, an yi magana da shi, wane ne wane ne. Muka ce mu dai ba mu yadda ba. Ranar Alhamis kenan. Ran Juma'a aka yi wannan waƙen, ranar Asabar sai suka nuna su malam a TV. To sai yan uwa hankalin mutane ya dan kwanta, sai aka sake barin gari weekend ɗin nan. To ran Litinin kuma da ta zagayo muka ce to ai dama an ce za a ci gaba da kullum kullum ne har sai an saki malam. To ran Litinin sai zama mutane ba su da yawa, don na ba zan manta ba yan uwa na Suleja ne ma ƙarfin muzaharan, ko da muka zo layin Humara sai da aka jira motocin yan Suleja suka zo, sannan aka tada muzahara, aka yi ta lafiya kalau. Satin nan gaba ɗaya aka yi lafiya kalau. To mutane sai zama sai suna ta dawowa gari tunda sun ga an ci gaba, baki sai suka dinga dawowa. Kowa yanzu sai ya sabo jakan shi kawai ya taho Abuja, ya tabbatar yanzu za a ci gaba da muzahara ne har sai an saki malam. To duk wani matashi ko wani dan uwa da in ya dan tattara guzurin shi sai ya rataye jakan shi ya zo da kanshi, zai nema ma kanshi masauki. A lokacin ne mutane suka fara zuwa Fudiya, Maraba da Suleja da Karmajigi, wasu wurare da yawa. Ya zama yan uwa kawai suna ma kansu masauki, mutum shi a kankin kanshi, wani zai zo da dan cincin ɗin shi da dan kuli da gari, ya zo kawai camping kawai, shi dai da safe yana jira a ce wuri kaza ne ya je a yi muzahara ya dawo. To haka aka yi ta ta yi, aka yi ta ta yi har abin da ya faru ya faru.